Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da wannan lokaci. A bidiyonmu na yau tunatarwa ce akan waɗanda ba su kammala wato editing ɗin profile ɗinsu ba. Shi ne muke so mu ƙara tuna wa mutane cewar duk wanda ya san bai kammala profile ɗinsa ba, sai ya shiga ya kammala, sabida idan mutum bai da updated profile ba zai samu damar yin hada-hada ba wacce za a yi a wato PiChain Mall, wanda ranar 25 ga wannan wata insha Allahu za a fara siye da siyarwa a kasuwar duniya kamar yadda mutane suka sani. So abin da nake magana dai akai shine wato profile, idan mutum yana so ya tabbatar cewar profile ɗinsa is updated. So kamar yadda aka sani, ga wani abu nan a sama, wannan layi layin da kuke gani, wato nan gurin kenan. So nan mutum zai taɓa sai ya shiga ya ga idan profile ɗinsa komai ya saita shi. So yanzu bari mu taɓa gurin kamar yadda kuke gani. So dama in mutum ya taɓa wajen profile ɗin, za ku ga ga home nan wanda shi muka bari, sai kuma mainnet inda mutum zai shiga mainnet ɗinsa, sai Pi browser inda ake shiga wajen browser, sai Pi utilities, sannan ga mine Pi nan, ga referral team nan, mutum inda zai shiga ya ga wato mutane nawa ne a ƙasansa da kuma wanda yake a samansa. Sai ga inda aka rubuta roles, sai kuma wajen chat in kana so ka dinga yin chatting da waɗanda suke pioneers na Pi, sai wajen wato inda aka rubuta wannan node ɗin nan, sai FAQ, sai white paper nasu, sai support portal, wato idan mutum yana so zai yi ƙorafi zai iya shiga ta nan, sai kuma guri da aka rubuta core team. So wannan abun na ƙasa, wato nan gurin da aka rubuta profile, to shine muke magana a kai, wanda yana da kyau a ce kowa ya shiga ya ga profile ɗinsa is updated. Akwai setting setting da ake yi a ciki, so mutum ya tabbatar cewar komai is intact. So in dai mutum yana da waɗannan verifying ɗin duk yayi, so shine zai samu dama ya yi wato siye da siyarwa da za a yi a cikin wannan kasuwa ta PiChain Mall. So yanzu bari mu taɓa cikin profile ɗin sai ku ga ciki yadda profile ɗin yake. Yawwa, da mutum ya shigo cikin profile ɗin zai ga real name ɗinsa a sama, wanda za ku ga na ɗan yi scrolling. Sannan sai kuma mutum zai ga username ɗinsa, kun ga ga username ɗina nan, sai kuma invitation code wanda shi ma ga shi nan, sai kuma referral link, mutum zai ga referral link ɗinsa, sai guri da aka rubuta settings, sai kuma wajen hide real name ɗin nan. So nan gurin shine wajen da mutum zai iya hiding ɗin sunansa in kana so ka yi hiding ɗin wato real name ɗinka baka so a gani, in ka taɓa nan, so wato referral ɗinka waɗanda suke ƙarƙashinka da kuma wanda kuke da a wato chain guda, so ba za su ga real name ɗinka ba. In kuma ka buɗe shi ka rufe shi kai za su iya gani. Sai gurin nan da aka rubuta wato phone number verify, kun ga gashi nan an yi min tick. So mutum ya tabbatar cewar ya yi verifying na phone number ɗinsa, wanda za ku ga idan ka shiga wajen verifying ɗin za su nuno ma ƙasashe, akwai America, akwai America, akwai Ingila ko akwai wannan wato Palestine, akwai wannan. So ga su nan dai da yawa, akwai Isra'il. So sai mutum ya sa Isra'il wanda ita ce yanzu da mutum ya yi ba wani ɓata lokaci za su yi mai verify na phone number. Za ku ga yawanci da America ake yi, wato in ka shiga za ka shiga America USA, in ka shiga USA so za su baka wani code da za ka tura message. In ka tura message ɗin sai a ɗaukan ma wato kuɗin verification ɗin ₦40 ne ko ₦50, wanda za su wannan na text ne da za ka tura. So za su ɗau wannan kuɗin text ɗin tunda international ne, za su ɗau ₦50 ko ₦40, za su yi ma verifying number ɗinka. So da yake yanzu masu yi da American ya yi yawa ana samun matsala, so mutum zai iya yi in ya zaɓi USA zai iya turawa ma kuma su ɗaukan mai kuɗi sannan kuma verifying ɗin bai ba. So shine nake ba mutane shawara sai su yi da Isra'il. Da mutum ya zaɓi Isra'il insha Allahu za su yi mai verifying na wato phone number ɗinsa. Sai kuma Facebook verification, shi ma akwai verification da ake yi na Facebook. Shi ma na san wannan mutane da yawa sun yi shi, to duk wanda bai yi shi ba sai ya daure ya yi verifying na Facebook. Sai kuma verifying na wato email address. Idan ka san baka yi verifying na email address ɗinka ba, sai ka shiga gurin verify na email address, sai ka yi adding ɗin email address ɗinka duka sabida security ne. Sai mutum ya yi verifying na email address ɗinsa. Sai kuma wato na gaba inda aka rubuta KYC. Sai KYC wanda shi ma mun yi bidiyo akan yadda ake yin KYC. So in dai mutum ya san bai yi KYC ba, sai ya shiga cikin profile ɗinsa ya updating Ya tabbata ya yi KYC ɗin nan, an mai tick a nan gurin. So in dai an ma tick na KYC ɗinka, shikenan. Sai kuma waɗanda ba su yi updating password ba, kamar yadda aka sani lokacin da aka fara Pi, wasu za ka ga sun fara ne a lokacin da in aka yi rijista a baya, so ba sai mutum ya sa password ba, sai dai daga baya mutum ya sa. So duk wanda bai yi updating ɗin password ɗinsa ba, ko kuma yana tunanin ya manta password ɗinsa, to ya shiga cikin updating password ya gyara password ɗinsa, ya zama cewar ya gyara password ɗinsa, ya san menene password ɗinsa. So waɗannan kenan wanda za ku ga abu na gaba ba wani abu bane sai wato report da kuma ad. Idan mutum ya kunna ad ɗin nan, shine za a ringa wato ad ne na talla. Sai gurin sign out, sai kuma gurin wato see how, in mutum yana so ya deleting ɗin account ɗinsa, ga guri nan da mutum zai yi, sai kuma wajen sign out. So mun ga yana da kyau ne a ce mun tunatarwa mutane, saboda akwai waɗanda na san da yawa, na gaggani, ba mutum ɗaya ba, ba biyu ba, wanda in ka shiga cikin profile ɗinsu za ka ga ba su gama saitawa ba. Kun ga gasu nan dai abubuwa ne guda ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, wanda kowanne sai mutum ya yi updating ɗinsa. So in dai ka san ba ka yi updating ɗin ɗaya daga cikin waɗannan ba, to ba za ka samu damar siye da siyarwa ba kamar yadda za a fara yi a wannan wata, 25 ga wannan wata, a cikin PiChain Mall. So duk wanda ya san bai yi updating ɗin profile ɗinsa ba, sai ya daure ya shiga ya updating, saboda kar dama ta zo ta wuce shi. So bari mu koma baya kamar yadda kuke gani. So wannan shine ɗan takaitaccen bidiyo da muka ce za mu yi mu sanar da mutane cewar yana da kyau duk wanda bai yi updating ɗin profile ɗinsa ba sai ya je ya updating. Sannan kuma sai mu jira waɗanda su ma ba a sa musu coins ɗinsu ba a mainnet, wato a cikin main wallet. So su ma insha Allah za a sa musu coins ɗinsu, saboda da wannan coins ɗin ne in aka sama za ka iya wannan ciniki da za a yi a kasuwar duniya ta PiChain Mall. So a nan za mu dakata, sai kuma wani lokaci. Sannan kuma muna ƙara roƙonku, idan mutum sabo ne a wannan channel ɗin, ko kuma daman can yana ciki ya manta bai mana subscribing ba, to sai ya daure ya taɓa mana wannan alama ta subscribing, sannan sai ya taɓa ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu, sannan kuma a yi mana liking, sannan a yi sharing na bidiyon. Mun gode.